Mata mutanenmu ita ce nake. Mata mutanenmu, mata mutanenmu, ina mata, ina mata, ga sufin zamani naku. Mata, mata, mata iyayenmu, mata, mata, mata mutanenmu, mata iyayenmu, mata mutanenmu, mata mutanenmu, ina mata, ina mata, ga sufin zamani naku. Mata mutanenmu, ina mata mutanenmu. Yau ga wata sabuwar waƙa zan wa mata mutanenmu. Mata mutanenmu, mata ina son ku, ni ma zan so ku dan so ni. Mata taho ku ɗauke ni. To kai mata mutanenmu, ku yi min ɗaukar kajin shaho, ku taho da gudu ku sure ni. Mata mutanenmu, mata mutane ne a gurin kowa, iyaye ne gaske. Mata iyayenmu, komai isar zaki zakanya ce ta haife shi. Mata iyayenmu, komai mulki na mai mulki to mata iyayenmu, komai arzikin mai arziki shi ma mace ce ta haife shi. Haife shi. Mata iyayenmu, komai matsayi na mai matsayi to ai mace ce ta haife shi. Hayya. Mata iyayenmu, komai daraja ta mai daraja shi ma mace ce ta haife shi. Mata iyayenmu, ku duba annabawa duk su ma mace ce ta haife su. Mata iyayenmu, in ka cire annabi Adam sauran mace ce ta haife su. Mata iyayenmu, sahabbai duk darajar su su ma mace ce ta haife su. Mata iyayenmu, waliyai har da shehunnai su ma mace ce ta haife su. Mata iyayenmu, kowa ka gani da tarbiyya a gurin mata ya same ta. Mata iyayenmu, kowa ka gani yana magana a gurin mata ya koye ta. Gaske. Mata iyayenmu, kowa ka gani yana tafiya a gurin mata ya koye ta. Mata
Kyau sosai, ta yi daɗi sosai.
So na gode ƙwarai.
Sai dai in ce Allah Ubangiji ya ƙara basira.
Amin dan Amin dan Amin ya Allah.
Allah ya ƙara hazaƙa. Allah ya taya mana. Allah ya ba mu sadan arzikin Allah.
Amin dan Qur'ani.
To yanzu menene ya ja hankalinka da yin wannan waƙa ta mata mutanen ko mata iyayen?
To ita kamar wannan waƙa ma ina jin bata buƙatar sharhi. Dalili, duk wasu abubuwan da na dalilai da hujjoji suna cikin waƙa. In dai kai namiji ne, a jinsin mutum kake ko a jinsin aljan ko tsuntsaye ko dabbobi, in dai namiji ne, mace ce ta haifi mutum. So sannan kuma duk wani abu da ka mallaka a duniya ai su ne sila. Domin su sa ko kai wani kuɗi ko kai arziki ko kai siyasa ko kai mulki ko kai ilimi. In mace ba ta haife ka ba, ta ya za ka zo ka samu wannan? So don haka duk wani abu da ka mallaka ne a duniya silar ita macen ne da ta haife ka. To kaga kuma kowa yana da wacce ta haife shi, don haka sai suka zama mata mutanenmu sannan kuma mata iyayenmu. Tunda mutanenmu matanmu su muke aure, iyayenmu kuma su suka haife mu. Mutanenmu ƙannenmu, mutanenmu yayyenmu, mutanenmu ƙawayenmu, mutanenmu abokanmu, duk haka ne, duk ya ƙunshi wannan. So ka ji dalili.
Gaskiya ne sosai, dan ta ji hankalinsa sosai saboda ka faɗi mata iyaye ne, kuma kamar yadda ka faɗa kuma kace Gaskiya ne, waƙa ta burge zuwa.
mutane ƙwarai da gaske. Ƙwarai. So amin ya Allah.
Yanzu kamar in za ka yi waƙa, kana da studio ne ko kuma akwai gun da kake zuwa, studio da kake zuwa a maka waƙa? Ko in za ka yi waƙa kai a maka kiɗa sai ka yi waƙa?
Eh to, gaskiya ni ba ni da wani studio nawa na kaina da nake waƙa. Illa iyaka dai abin da na fi gamsuwa da shi shine duk lokacin da zan yi waƙa, in ɗauki waƙa ta in tafi studio. Akwai nan Nagarta Musical Studio gurin Habibu Datti wanda aka fi sani da Habibu Lafazi. So shine makaɗina tun ina jin shekaru aru-aru da suka wuce kawo yanzu. A nan nake aiki. Kuma babban abin da ni dai na sani shine tunda ni waƙar Allah ya hore mun, to in tsaya a kanta shikenan.
Shi dai abokinka ne ko kuma harkar waƙa ce ta haɗa ku da shi?
To gaskiya da ba mu san juna ba kwata-kwata. Amma dalilin waƙa ita ta haɗa mutum, kuma daga sana'ar waƙar har kuma yanzu aka zama abokai, akan zauna a shawara da juna, a tuntuɓi juna, a ji me yake faruwa, me yake faruwa. Amma dai gaskiya da ba mu san juna ba, tunda ni ai wani lokacin akwai abubuwa da yawa da su suke zama silar abota.
Haka ne, gaskiya.
Wani ƙila makaranta, wani sana'a, wani ƙila a wajen wani taro.
Wani ƙila wajen wani biki za a haɗu har a zama abokai. Wasu ma sai a gurin bautar ƙasa an gama karatu.
Haka ne.
So shi ne.
Ko kuma yawan zuwa da kake ne yasa dai ka fita zo ɗaya da shi sosai.
A'a, ai maganar zuwan yawa, yawan zuwa daban. Ita rayuwa wani lokacin Allah ya kan haɗa jininka da mutum ka ji ya zama abokinka.
Eh, haka ne gaskiya.
Yawwa, to wani kuma koda yana yawan zuwa, in kullum a manne kuke, in Allah bai za ku zama abokai ba, bai zama lallai ba, tunda ƙila bai zama lallai halin ku ya zo ɗaya, tunda an ce ba a abota sai hali ya zo ɗaya.
Haka ne gaskiya.
Shi ne.
Gaskiya ne. To aƙalla kenan yanzu shine da yake maka kiɗan, ba wani studio da kake zuwa illa?
Gaskiya nakan ɗan leƙa Lafazi Studio wurin Sarki Rabi'u Dande, wanda shi kuma mai gida ne ga Habibu Lafazi, amma kuma ɗaiɗai lokuta gaskiya, dan dai mafi akasari waƙoƙi na kiɗan na Habibu ne.
Mafi akasari duk wata waƙa da za a ga ta fita dai, mafi yawan ta dai kawai dai.
Illa iyaka zan iya cewa Ibrahim Baka ya taɓa mun kiɗa guda ɗaya. Shi ne. Sai amma dai wanda ba su fi guda biyar ba, amma duk kusan sauran Habibu ne.
To yanzu masu kallon mu za su so su ji ka ƙara musu wata waƙa guda ɗaya, kamar yadda kai waƙa ta mata mutanen mu kuma mata iyayen mu.